A yau muna 16 ga watan Disambar shekarar 2025, ga takaitattun labaranmu daga Asra 24 TV, gaskiyar zance. Uwar gidan tsohon shugaban ƙasa Aisha Buhari ta bayyana a cikin wani sabon littafin tarihin rayuwarta cewa jita-jitar cikin Aso Rock ta sa mijinta, tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari, ya yi zaton tana shirin kashe shi. A cewarta, wannan jita-jita ta janyo cikas ga lafiyar Buhari har ta shafi yadda yake bin tsarin kula da kansa. Ta ce wannan lamari ya nuna irin illar gulma da jita-jita ke haifarwa a manyan mukamai na gwamnati. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar likitocin da ke koyar aiki a asibitoci ta yi kira ga 'yan Najeriya da su fi mayar da hankali kan rigakafin cututtuka maimakon jira sai an kamu da rashin lafiya. Sun bayyana cewa ƙarancin likitoci da kayan aiki a asibitocin ƙasar nan na jefa jama'a cikin haɗari. A cewar su, duba lafiya akai-akai, tsafta da sauya salon rayuwa na da matuƙar mahimmanci a wajen rage-ragen mace-mace da cunkoson asibitoci a Najeriya. A ɓangaren makamashi kuwa, an shiga yaƙin farashin man fetur a Najeriya bayan da matatar mai ta Dangote ta rage farashin mai sosai. Wannan mataki ya jefa masu shigo da fetur 'yan kasuwa a cikin asara mai yawa, inda rahotanni ke nuna cewa wasu na shirin ficewa daga kasuwancin gaba ɗaya. Masana na ganin wannan rikici zai iya sauya tsarin kasuwar fetur a Najeriya baki ɗaya. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai tare da ni, Rahama Kabir Ibrahim.